Amma wallahi ka raina min hankali, ni za ka wulaƙanta? Na ce maka kawo min iPhone 16, shine za ka kawo min marar tuwo? Ka wani samu kwalin iPhone 16 ɗin ka saka tuwon a ciki saboda ka mai da ni mai yunwaciya ko?
Aradun Allah Jamila, yaudara ta akai, shuta ta akai aradu.
Rufe min baki kaji, kar ka mai da ni yar iska karamar yarinya mana. Ni za ka mai ban san me nake ba, wato ga yar yunwa ko?
Aradu Jamila, ba haka ba ne ba, zambata ta akai, ha'inta ta akai aradu. Ban ɗauka shewa mashushi ba ne mutumin.
Ka rufe min bakin ka ko in tsinka maka mari in zabga maka tafi. Ni za ka wulaƙanta? To ka gaggauta barin ƙofar gidan nan. Kuma na rantse da Allah duk ranar da ka sake zuwa ƙofar gidan mu sai na maka rashin mutunci. Daga yau ba ni ba kai, mun rabu na har abada.
To sai mai da mun rabu, ai ba akan mu aka fara rabuwa ba. Dan kin rabu da ni sai me? Ai dole dama wata rana za mu rabu. Dan kin rabu da ni ba zan iya rayuwa ba aka she? Mu rabu mana Jamila, rayuwar gaba ɗaya nawa take? Kullum nafsin za'iqatul maut, duk mutuwa za mu yi. Duniyar dole za mu batta. Mu da ba tare muka zo duniyar ba, daman dole wata rana za mu rabu. Ai ba tare za a binne mu ba. Kowa shi kaɗai ya zo kuma shi kaɗai za a binne shi, ya zauna shi kaɗai. To bari ki ji, in dai abin duniya ne to fararre ne kuma ƙararre ne. Har za ki wani she mu rabu akan abin da shutata aka yi, shutata fa aka yi nima. Ki bar nan na ji da abin da yake damuna mana. Kin san asarar da na yi? Kin san da yadda aka yi na samu kuɗin wayar? To shanun baffa na ɗauka na je na siya.
Ai dai a banza tun da kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Ka tashi a fanko, ba shanu, ba waya, ba kuma ni. Kaga tafiya ta ne.
Ki tafi mana Jamila, ki ta tafiya in kika ga dama kar ki kwana.
To gaskiya kai ma da laifinka. Ya za a ka kai mata tuwo a maimakon waya? Ai dole ranta ya ɓaci. Kuma ko kai ne na rantse da Allah sai ranka ya ɓaci.
Aradu Maryam, yaudara ta akai. Ban san cewa mutumin mashushi ba ne ba. Ni na ɗauka wayar ta gaskiya ce.
To Allah ya rufe asiri, yanzu ne kake so a yi?
Ni yanzu so nake ki lallaɓa min ita ki bata haƙuri. In kika mun haka to kin gama mun komai a rayuwa. Tukuishi zan baki aradu.
Tirka shi, gaskiya wannan babban magana ce, ni ban ma san ta inda zan fara ba.
Ƙawarki shefa, kin fi kowa sanin ta inda zaki shawo kanta.
Haka ne, zai shawo maka kanta, amma kai ma sai kai ƙoƙari ta ɓangaren ka.
Zan yi aradu, ko me kike so zan yi. Ni dai babban buri na ki shawo min kanta mu da mu shiga gaba da soyayyar mu.
Kar ka damu, zan mata magana kuma za ta haƙura, amma magana ta gaskiya sai ka janyo ra'ayinta da kuɗi. Jamila da kake gani mayyar kuɗi ce, kana nuna mata kuɗi za ta haƙura. Idan ta idan kuɗi wannan yarinyar, bari ka ji yadda za ka mata.
‘Yan mata adon gari. To ki saki fuskan mana.
To ina jin ka, ya akai?
Kwantar da hankalinki ‘yan mata. Ni yanzu ba na son tashin hankali da hayaniya. Dubai zan tafi yau ɗin nan. Ɗan riƙe wannan. Daman zuwa ne mai sallamar ƙarshe tunda kin she mu rabu na har abada ko?
A ina wa ni? Rabuwa a'a. Ai wallahi ni da kai mutuka raba takalmin kaza.
Saboda tare muka zo duniyar? Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Wallahi baka isa ba, na rantse da Allah baka isa ba, wallahi ba za mu rabu ba. Me nai maka zaka min haka? Me nai maka? Dama ashe ba suna kake ba?
Shewa fa kika yi mu rabu na har abada.
Ittaqillaha sweet, ka ji tsoron Allah. Ya za a na ce mu rabu? Ba zan taɓa cewa mu rabu ba. Kai ne ruhi na fa, kai ne jinin jikina, kai ne numfashina. Na rantse da Allah idan muka rabu mutuwa zan yi. Allah mutuwa zan yi idan muka rabu.
Saurara da Allah Jamila, ki yi shiru kar ki sa mutane su ga kamar na miki wani abin.
To yanzu ka haƙura?
Shikenan na haƙura.
Yanzu to bari na je na haɗo maka shayi mai daɗi ka sha.
A'a, ki bar shi kawai na gode, ni yanzu tafiya zan yi.
To yanzu sai yaushe? Za ka zo gobe?
Gaskiyar magana sai dai kin ganni, dan ni yanzu ma daga nan Dubai zan tafi.
Dubai? Tab! Jira ni ma bari na ɗauko jakata mu tafi.